أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka ta ACIT TV, wato Algebra Center of Information Technology. Idan kai bako ne a wannan tasha tamu mai albarka, ka duba gefe, za ka ga wani jan rubutu a ƙasa inda aka rubuta subscribe, ka danna mana subscribe. Mun gode. Ka ƙara duba a gefen ka, za ka ga ƙararrawa, ka danna wannan ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai da zaran mun ɗora sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. A yau insha Allahu wannan shine darasinmu a cikin Turanci, wannan shine darasinmu na takwas wanda mun kasa shi kashi biyu. Wannan darasin namu zai zama plural noun A 1A ko kuma plural noun 1 da kuma plural noun 2. So wannan shine plural noun 1, which is part English class part 9, English class part 9. So mu je karatun kamar haka. A yau darasinmu za mu yi shi ne akan noun. Idan aka ce noun, ana nufin wato kamar suna na abu. Suka ce wato idan qala laka ahad an noun, yani an noun hiya kal ism. إذا تتذكر عن النحو، عند علماء النحو الكلمات ثلاثة أنواع: اسم وفعل وحرف. وهذا هو الاسم. فما قالوا الاسم كل لفظ يسمى به الإنسان أو الحيوان أو النبات أو الجماد أو أي شيء آخر. الاسم كل لفظ يسمى به الإنسان أو الحيوان أو النبات أو الجماد أو أي شيء آخر هو ال noun. Kamar yadda muke magana ‘yan uwa, idan aka ce noun shine kamar suna. Aka ce suna shine wani abu da laƙabi da ake sa wa mutum ko dabba ko sandararren abu ko kuma kowane wani irin abu, shine wato suna. So shine da Turanci ake kira da noun. Suka ce to yau darasin da zamu yi shi ne akan plural noun, shine jam'in noun, wato jam'i na sunaye. Wato al-yawm natahaddas an الجمع الأسماء، جمع الأسماء، plural noun. A noun, idan aka ce noun a Turanci, suka ce a noun is a name of person, animal, place or things. A noun is a name of person, animal, place or things. Idan aka ce noun a Turanci, suka ce noun is a name of person, wato suna ne na mutum ko kuma animal ko kuma dabba, place ko kuma wani guri, or things ko kuma wani irin abu. Wato idan idza qala a noun bil lugha al ingliziyya, a noun is a name of person, animal, place or things. يعني a noun هو اسم الإنسان أو الحيوان أو مكان آخر أو محل آخر أو أي شيء آخر. أو يعني a noun يكون اسم الشخص أو اسم النبات أو اسم الجماد أو أي شيء آخر. هو كما يقول النحو في النحو، هي معنى القاعدة الاسم في النحو، الاسم كل لفظ يسمى به الإنسان أو الحيوان أو النبات أو الجماد أو أي شيء آخر، فهذا هو ال noun. عندنا regular plural. Regular plural، إذا قلنا regular plural هم الجمع لتكن عادية المعروفة لدى الجميع، نستخدمها كل يوم أو في كل ما نتحدث فيه في اللغة الإنجليزية. هو ال regular، أي الشيء يكون متأكد أو متلزم، الشيء المتلزم هو regular. طيب، a yau muna magana akan regular plural. Idan aka ce regular plural, su ne wato plural da yanda suke a kodayaushe ake amfani da su. Sai muka ce to yanzu a regular plural ɗin mun kasa su kamar haka: za mu yi amfani da waɗanda ake ƙara musu harafin X da waɗanda ake ƙara musu harafin IES. So na ɗauke su, yasa na ce darasin mun kasa shi kaso uku, wanda gobe in Allah kai mu za mu yi sauran darasussuka.
wanda a part 2 za mu kawo wasu ƙarin. Sai muka ce so yanzu anan mun sami kalmar dream. Dream shine mafarki, حلم أو رؤيا. Sai muka ce dream, plural ɗinsa shine mene? Dreams. Sai ka rubuta D E D R E M X. Yanzu ya tashi daga jam, ya ko daga mufrad ya koma jam, ya koma jam. Dream, dreams. Flower, flower, yani az-zahra. Flower, flower, sai ta zama flowers, flowers, flowers. Flower, then flowers, yani azhar. Flower, flowers. Shoe, shoes. Shoe, then we have shoes, يعني حذاء. الحذاء أحاذية، الحذاء أحاذية. Takalmi, takalma. Okay, so akwai kuma nau'in regular noun wanda muke amfani da shi, shi ma wanda za a cire harafi, wani harafi daga cikin kalma a ƙara masa wani. So shine ka'idar. Sai muka ce to drop y and add es. Ka ajiye harafin ya, ka ƙara harafin ies. في هذا القاعدة الثانية تمسح حرف ياء وتزد على محلها IES. لذا قلنا baby، baby، كلمة baby والجمعها babies. Baby, then babies. Family, families. Family, families. Okay, story, stories. Story, then stories. So kamar yadda muke gani yan uwa a cikin wannan darasi, abin da muke magana a wancan na sama, yanayin sunayen da idan suka zo za ka ƙara musu harafin S kaɗai sun zama plural. So akwai waɗanda kuma za ka goge wani harafi, shine harafin ya, ka ƙara masa harafin IES. Shine muka ce kamar ga misalin su kamar haka: muna da baby. Idan ka duba ƙarshen baby Y ne, so sai muka cire harafin Y, sai muka ƙara IES, sai ya zama babies. Then family. When you look at the end of the family is Y, then we remove the Y and add IES. That makes it to be plural. Then we say family, families. Then story. When you look at the end of story, it is Y. Then we delete the Y or we remove the Y and add IES. Then it gives us what? Stories. Yan uwa, wannan shine abin da muke magana. A fahimci wannan daga farko muka ce plural, sorry, the noun, muka ce a noun is a name of person, animal, place or things. The regular plural, add s, that means add s to every name you see. Then we see, you can see here we have dream, then it plurals will be what? Dreams. Flower, plural will be what? Flowers. Shoe, plural will be shoes. Then the second law is drop Y and add IES. Then we have baby, babies. Family, families. Story, and then stories. There's a story, then stories. If you really like what we are doing, please subscribe, share, and like our videos. Idan abin da muka yi yana burge ku, da Allah ku yi mana subscribe, ku mana like, ku yi mana share a group groups ku na WhatsApp. Ku yi comment idan akwai tambaya, da Allah ku ringa mana comment domin mu ringa sanin abin da muke. Idan ka ji gyara a cikin abin da muka koyar, dan Allah ka yi mana gyara akan comment. Za mu karanta duk comment ɗin da kuka yi mana. Insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu mu gyara abin da aka yi mana gyara. Mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.